Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
Ka dubi 'yan draman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi. Yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne, don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai, saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso, yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim? Ina producer? Da da kin yi sallama sai a ce, "A ki shigo mana ke, a'a ya za ki sai kin yi sallama nan, ki shigo mana." Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan, wasu sun taso. Sai zo da Allah, hajiya kin matsa mana, muna cikin aiki. A Alhaji, baka gane ni ba, ni ce wance fa. Ice, eh to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can, muna zuwa. Da Allah, da Allah yi wa yaran nan magana su shigo. Haka yake faruwa. A lokacin za ta ce za ta yi nadama, a lokacin za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take bata taba auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure, ta auri Kirista, suka bata, ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanuwa. Ta sake auren wani, shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba mu wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taɓa auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taɓa haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine, a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa, duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya ta fa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka, shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan, ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma, fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, e za ki yadda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A darakta, e ni in kuma ce a to ai hajiya, yanzu ki duba yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki ake ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa, wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina ƙwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne.
Bayan lokaci baki da amfani. Kowa ya san Dr. Chima Chikwe.
To akwai sanda Allah ya ƙara kwantar ma annabi da hankalinsa, shine lokacin da suka yi hijira daga garin Makka zuwa ina? Garin Madina. Lokacin da suka gaba daular musulunci a garin Madina, sai da Allah ya tuna masa wannan hijiran da suka yi. Domin wani lokaci Allah yakan maimaita wani abin da ya faru a baya saboda a ɗan ɗauki darasi kar a manta. Domin sun ya kafa daular musulunci a garin Madina, an fara samun matsaloli irin ta cikin gida. To a wannan matsalolin da aka fara samun, munafikai sun fara shiga lamarin. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya saukar da aya domin ya gargaɗi sahabbansa, domin kar a yi rauni wajen taimaka manzon Allah ya isa da saƙon Allah. Sai Allah ya saukar da aya ce illa tansuruhu, illa tansuruhu, sai ce faqad nasara kullahu iz akhrajahu allazina kafaru mi sani yasnaini iz huwa mi fil gari iz yaqulu li sahibihi mi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinata alaihim. To a daidai wannan lokaci Allah ya ce yake gaya ba sahabbansa, ya ce in ba ku taimaki manzan Allah ba ko kar ku yi tsammanin rashin taimakonsa yanzu zai haifa mishi da matsala. Ya ce ba abin da zai same shi, ai kafin ku zo Allah ya bashi kariya tun kafin ku zo. A lokacin da da su biyu ne ma, bari yanzu ana da yawa. Allah ya ce a lokacin da su biyu suke daga shi sewa Abubakar, sun yi hijira da garin Makka sun taho garin Madina, a sun kamo hanyar zo garin Madina, suka shiga wani kogo. Allah ya ce iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi daga garinsa, saniya sunaini iz huma fil gari, suna su biyu. Allah ya ce a lokacin suna cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi, sai ga mushrikai sun zo suna neman manzo Allah, domin an zo an ce a zo da manzon Allah a mace ko a raye. Domin a lokacin sun yi alkawarin raƙuma guda 100 ga dukkan wanda ya zo da manzo Allah ko kuma wanda ya nuna inda annabi yake. Kun san wani abu mamaki, lokacin da za su taho akwai wani mutum ana ce mishi Abdullahi, ina ji ko Abdullahi ne in ban manta ba. Suka bashi raƙuminsu guda biyu ya riƙe musu, suka yi alkawari da shi ma ba zai nuna inda suke ba, kuma ba musulmi ba ne, ya kawo musu kuma raƙumin bayan sun isa can. Amma wallahi yana ji ana cewa duk wanda ya nuna inda manzo Allah yake akwai raƙumi 100, yake nuna. Saboda mahimmancin riƙe alkawari da suke da shi a wannan lokaci. Kuma abin da su annabi da abin da annabi za su bashi ko raƙumi ɗaya ba zai kai ba na sakamakon. Amma yana ji yana cewa duk wanda ya nuna inda annabi yake raƙumi 100 ne. Kai da wannan zamanin ne aka ce wani ya nuna inda annabi yake akwai jifa-jifai guda 100 a cikin masallacin, wani zai je ya nuna. Kai da mutane za su samu a duk duniya don musulunci ya tozarta su da ruwansu, ai ba ruwansu, ai ba su ƙi musulunci tozarta ba saboda duniyarsu ta gyaru. Allah ya ce iz akhrajahu allazina kafaru sani sani isnaini. Allah yana ba masahabai labari lokacin suna su bi. Allah ya ce izu ma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. A lokacin da yake gaya ma abokinsa Abubakar cewa kakkai kakkai bakin ciki. To ba a lokacin mushrikan sun zo suna neman manzon Allah, annabi na shiga kogon shi da sayyidina Abubakar, sai ga giza-giza ya zo ya saka, ya sake wajen, ta yadda in ka zo ba za ka taɓa cewa wani ya shiga ba. Wannan giza-giza ɗan saƙon Allah ne ya zo ko ya sake wajen, domin in ka ga giza-giza wajen ka san ba da wahala da mutane a wajen nan. Wallahi ko sai giza-giza ya sake wajen, sai ga kafiran nan sun zo daidai bakin kogon suna tattaunawa, suna cewa kai ina za mu ga mutanen nan ne. Sayyidina Abubakar ya ce yana dubawa kai sai ga kafafuwansu, da ɗayansu zai ɗan duka haka zai gansu. Hakan kawai sai ya sa Abubakar sai ya fashe da kuka, saboda shi sai na baka tunaninsa an riga an gama wa ritsawa da su, magana ya kare. Dan tun a hanya suna tahowa saboda tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tunanin cewa kar Annabi ya samu matsala idan suna tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suri sai dawo daman manzo Allah. In an ci gaba tafiya sai suri sai dawo hagun manzo Allah. Sai Annabi yake ce masa sayyidina Abubakar, me ya faru ne? Muna tafiya sai ka dawo hagu ka dawo dama. Yace ya Rasulullah, Wallahi tsoro nake ji kar wani ya zo ya far maka, sai in ji kamar wani zai zo ta damanka, sai in sauri in dawo damanka. In na dawo damanka, sai in ji kamar wani zai zo ta hagunka, sai in sauri in dawo hagunka. Ji nake kar wani ya same ka. Duk abin da zai faru da kai ya faru da ni, dan in an kashe ni, ni kaɗai a kashe kai, ko an kashe ka, al'umma gaba ɗaya a kashe. Sai annabi kawai sai murmushi. Akwai wanda zai nuna ma annabi soyayya kamar yadda annabi ba Abubakar ya nuna masa? Ba wani. Abubakar ƙarshe ne wajen son manzon Allah. Wallahi a daidai wannan lokaci da ya fara kuka, hawayen sayyidina annabi ma bai gane yana kuka ba. Hawaye ne ya ji ya ɗigo masa a hannu, a jikinsa kawai. Sai annabi ya ji hawayen da zafi. Sai ce, "Abubakar, me yasa kake kuka?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, an ritsa da mu, ga mutanen nan fa magana ina kallon su, ga sun da za su duka su gan. A daidai wannan lokaci, Allah ya ji kan Fazazi, Allah ya yafe masa. A ba Fazazi ba, Busiri mai Alburda. Busiri kenan mai Alburda, da ya waƙe shiga kogon manzo Allah, sai da ya waƙe shi. A daidai wannan lokaci sai dai tashi waƙe zuwa manzo Allah cikin kogon, sai ke cewa: "Wasidiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arami." Yace ga gaskiyan nan fa a cikin kogon, shine Annabi Muhammad. Wasiddiqu lam yarima, ga wanda yake gaskata gaskiyar shine Siddiqu, shine Sayyidina Abubakar. Lam yarima, gashi ba a gansu ba. Ga mushrikan sun zo bakin kogo, wa hum yaquluna ma fil gari min arami, suna cewa ba ko kowa a cikin kogon nan, mu wuce. Haka suka wuce ba su leka ba. To shine Allah yake gaya masa habbansa, illa tansuruhu.